محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سادت سجوده، من ساد شهوده.
Malam, a madadin masu sauraro muna farawa da yi maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Insha Allah, cikin ci gaba da bayanai da malam yake yi mana dangane da hukunce-hukuncen aure a addinin Musulunci, yau malam zai yi mana bayani ne dangane da idda. Akarmakallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda bayani ya gabata, mun yi bayani akan saki da kuma sharuɗan da suka hau kan mai yin saki da wacce za a saka da kuma sigogin da ake yin saki. Wanda a nan ne muka yi bayani akan saki bisa kuskure, da wanda aka yi masa tilas ya saki, da wanda ya saki cikin fushi, da sakin wawa, da saki cikin rashin lafiya, da sakin wanda yake ba musulmi ba, da kuma saki ta hanyar lafazi, da saki ta hanyar kinaya, da kuma ƙarara a bayyana saki, da saki ta hanyar rubutu, da saki ta hanyar nuni, da kuma kafa shaidu a lokacin saki, da kuma saki wanda yake raja'i, wanda ake iya mai da mace bayan an sake ta saki ɗaya ko biyu, da kuma yadda ake raja'a ɗin, wato dawo da mace ta hanyar faɗa ko a aikata, da kuma kafa shaidu a lokacin da za a maido da mace, da kuma saki wanda ya yi nisa, nisan nan na kusa ko na nesa. Nisan kusa shine mutum ya matarsa saki ɗaya ko saki na biyu har ta ƙare idda bai mai da ita ba, ta yadda in yana so yanzu ya dawo da ita sai an sake sabon ɗaurin aure. Da kuma saki wanda muka kira shi mai nisa, shine sakin da cikon na uku ne, yadda ba yadda za a yi mutum ya mai da wannan mata har sai ta auri wani mijin tukunna sun tare, ya sadu da ita, ya sake ta bisa raɗin kansa, to in ta gama idda yana da ikon ya mai da ita. Da kuma mutum ya saki mace tun kafin ta tare, da kuma mace ta ba da kuɗi ta nemi a sake ta, wanda ake kira hul'i, da sakin da ya dace da sunna, da sakin da ake ganin an yi shi akan bid'a, da kuma saki nan take, da sakin da aka dangana shi zuwa ga faruwan wani abu, in kaza ya faru na sake ki, da kuma sakin da aka sa sharaɗi, idan kika yi kaza na sake ki, da kuma togaciya a lokacin saki, mutum ya ce na saki matata insha Allahu, da ko bawa ita kanta matar zaɓi cewa ko ki zauna da ni ko ki rabu, na baki zaɓi, da sa wakili a lokacin da mutum zai saki, ya sa wani cewa na baka wakilci, in ka ga ko ka je ka saki matata, ko ga takarda ka kai mata, ko kuma ma na baka tasarrufi a cikin al'amurana wanda har da aure na, in ka ga ya kamata ka saki matata ka sake ta. Duk waɗannan bayanai mun gabatar da su.
Na'am.
To idan aka saki mace, abin da yake kanta shine ta yi idda, wanda kalmar idda dama kalma ce ta Larabci wanda an ciro ta daga adadi da lissafi. Saboda mace tana iyakance lissafin lokacin da za ta gama idda, wanda a fassarar malamai suka ce idda wani iyakan lokaci ne da Allah ya iyakance wa mace bayan an rabu, wanda ya zama wajibi mace ta saurara kafin wannan idda tata ta ƙare ta je ta yi aure.
Na'am.
An shar'anta yin idda ne saboda wasu dalilai masu dama, daga ciki don a tabbatar da cewa mahaifar wannan mata ta samu kuɓuta, cewa ba ta fito da cikin wancan mijin ba. Domin haɗuwar wata zuriya da wata zuriya, Musulunci yana so ya kiyaye wannan, kada ya zama lokacin da aka sake ta tana da ciki, kaga in bata yi idda ba, ba za a san cewa wancan mijin nata yana da ɗa a cikinta ba.
Na'am.
To sannan kuma ana so a nuna darajar aure ta yadda ya zama kawai ba daga saki sai aure ba, dole a ɗan samu lokaci da ita kanta matar za ta sami sanin cewa al'amarin aure mai girma ne, shi ma mijin ya san al'amarin aure mai girma ne. Sannan kuma ana so a tsawaita wannan mudda ta raja'a domin watakila namijin da ya saki matarsa ya yi nadama, ya nemi a shirya. To idan ba a bashi wannan damar ba, to kaga ba za a iya samun wannan damar ba.
Na'am.
To sannan kuma akwai kiyaye maslaha na al'umma, kada mace ta dinga neman saki da wuri ko miji ya dinga saurin sakin matarsa, Saboda nauye-nauyen da zai hau kan wanda ya saki, ga nafaqatul idda in akwai ciki, ga nafaqatul hamli in za ta shayar, ga nafaqatul rada'a in za ta riƙe, ga nafaqatul hadana in ita za ta yi tarbiya, ga nafaqatul tarbiya har zuwa shekara 18. To kaga wannan zai sa mutane kowa ya yi taka tsantsan, ba zai dinga saurin gaggawa na sakin matarsa ba. Ita ma ba za ta dinga gaggawan neman saki ba, domin abin da zai biyo sakin ya fi tsanani da matsala fiye da ai haƙuri a zauna ɗin. To abin da ya shafi hukuncin shari'a game da idda kuma, wajibi ne akan mace idan an sake ta ta yi idda, matuƙar ba wacce an aure ta ne ba a tare da ita ba. Wanda wannan dama a cikin Alƙur'ani Allah ta'ala ya ce fa malakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Idan mutum nan take ya auri mace kuma nan take bata tare ba ya sake ta, to wannan babu idda akan tana ma iya yin aure yanzu in ta ga dama. Idda ta tabbata a cikin Alƙur'ani, ta tabbata a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ta tabbata da ijma'in malamai. A cikin Alƙur'ani, Suratul Baqara aya ta 228, Allah ta'ala ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun. Matan da aka sake su za su jira bisa kawunan su sai sun yi jini uku ko tsarki uku. Sannan a cikin Suratul Talaqi aya ta 4, Allah ta'ala ce wallahi ya isna minal mahid min nisa'ikum, waɗanda suka fidda tsammani daga haida daga matanku, sai faɗa abin da za su yi. Sai ce ulatul ahmali ajaluhunna an yada'ana hamlahunna, su kwa masu ciki idda su shine sai sun sauke cikin su. Sannan a cikin Suratul Baqara aya ta 234, Allah ta'ala ya maganan wacce mijinta ya rasu, ita wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Waɗanda mazansu suka rasu suka bar mateku, to matan za su jira har zuwa wata 4 da kwana 10, wanda shi ake kira iddar takaba. Haka a cikin hadisi ya tabbata, hadisin Ummu Atiya, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa baya halatta ga mace ta yi wa wani mutum takaba sama da kwana 3, sai dai idan mijinta ne ya rasu za ta yi wata 4 da kwana 10. Haka muka duba a hadisin Fatimatu binti Qais, lokacin da mijinta ya mata saki cikon na uku, ta zo ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce mata babu ciyarwa, babu kuma ba da gurin kwana, ki tafi gidan Ummu Sharikin ki je ki idda a can. Hatta tafi ya ce tafi gidan Abdullahi bin Ummu Maktum, domin shi makaho ne, kina iya cire hijabin ki ba tare da matsala ba. To sannan kuma malamai sun yi wato ijma'i akan cewa yin idda wajibi ne, wato idan an sami sharuɗa da dokokin da zai sa a yi idda ɗin. To tambayar da malamai suke wa juna cewa shi ma namiji yana yin idda? Aka ce eh, ba za a ce namiji yana idda ba, amma kan iya shigar da shi cikin idda a wasu hukunce-hukunce. Misali, mutum yana da mata guda huɗu, sai ya saki guda ɗaya. To kaga ba shi da iko ya yi aure sai wannan ɗayar da ya saka ta ƙare idda. Domin lokacin da mace take cikin idda hukuncinta kamar na matan mutum ne, tunda yana iya mai da ita, kuma ita ko ba za ta yi aure ba. Kaga ya ritsa ta, an sa ta a tsaka mai wuya. Cewa shi ba zai ƙara aure ba domin matarsa ce ta Cikon ta huɗu.
cikon ta huɗu.
Kuma ya sake ta bata gama idda ba, ita ko ba za ta yi aure ba, ba za a aure ta ba don tana cikin idda. To dan jiran nan da namiji zai yi har zuwa ita wannan matar ta gama idda, to shine wasu ke la'akari da shi kamar shi ma idda ta ritsa da shi a nan gurin. To haka nan a hali na biyu, inda mutum ya saki mace amma yana so ya auri kanwar babanta ko yar babanta, wacce suke uwa ɗaya ko uba ɗaya da babanta. To a nan dole sai ya jira ita wannan matar ta gama idda. Domin wa an tajma'u bainal ukhtaini, an hana mutum ya haɗa tsakanin mace da ƙanwar babanta a cikin aure ko yar babanta, yar uwar babanta, wanda suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da baban matar da ka saka. In kana so ka auri wannan mata, sai ka jira wacce ka saka ɗin ta gama idda, domin kada a haɗa su a cikin aure ɗaya. Haka nan mutum ya saki mace yana so ya auri ƙanwar babarta ko yar babarta, wacce suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da babarta. To ba shi da iko ya auri wannan mata har sai waccan da ya saka ta gama idda, domin ba a haɗa su a cikin aure ɗaya. Haka inda mutum ya saki mace yake so ya auri ‘yar uwarta, Tunda ya halatta yatta ko ƙanwarta wacce suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ya halatta mutum ya aure ta.
Na'am.
To tunda ya halatta ya aure ta, haɗa su ne shari'a ta hana. To kaga idan ya saki ‘yar uwarta, ya saki ya yana so ya auri ƙanwa, ko saki ƙanwa yana so ya auri ya, to a lokacin dole sai ya jira ita wannan ta gama idda domin kada ya haɗa su a igiya ɗaya.
Na'am.
Hakanan ya saki mace yana so ya auri ‘yar ƙanwarta ko ‘yar yatta.
Na'am.
Tunda ita ma dai ƙarƙashin waccan ɗin take. To ita ma hukuncinsu ɗaya da babarta.
Na'am.
Saboda haka dole ya jira sai wannan ɗin ta gama wato idda, domin kada ya haɗa su a ciki guda, wanda dalilin da yasa aka hana haka shine abin zai iya shafar zumunta, zai iya kaiwa ga rigima ko tashin hankali.
Na'am.
To wannan shine bayanin da malamai suka yi cewa wannan abin da namiji yake jiran mace ta gama idda don ya samu damar yin aure, ba za a kira shi shi ya yi idda ba, amma dai za a iya cewa idda ta ritsa da shi. Dole sai ya jira ta gama idda.
Haka.
To iddan nan kala-kala ce, kamar yadda matan da aka saka ɗin suke kala-kala, haka nan nau'o'in iddar da za su yi kala-kala ce. Nau'i na farko shine matar da take yin idda da jini guda uku. Dama ta saba duk wata tana yin al'ada, ko duk wata 2, ko duk wata 3, ko duk shekara. Tunda al'ada takan zo wa mace ne gwargwadon yadda yanayi ya bayar.
Na'am.
Akwai mai yi duk wata, akwai mai yi duk wata 2 ko wata 3, shi yasa aka ce kawai ta yi jini uku, ba a ce wata 3 ba. To irin wannan in mutum ya saki mace, kamar yadda muka bayani, akwai sakin sunna, akwai sakin bid'a.
Na'am.
Sakin sunna kala biyu ne, ma'ana sakin da ya dace da sunna. Ba wai sunna ce tace ka yi sakin ba. In za ka yi sakin da ya zama dole, an bi duk hanyar da za a yi sulhu ko a daidaita ba ta yiwu ba, har an yanke cewa rabuwa ta fi, duk wata hanya ta maslaha an bi ta, an ga cewa lalle rabuwar mijin nan da matan nan ya fi masa alheri ko ya fi mata alheri ko ya fi masa alheri su biyun. To mutum zai yi sakin sai ya bari sai ta yi jinin al'ada ta yi tsarki. To bai sadu da ita ba, sai ya kawo saki ya mata guda ɗaya, kuma sannan ya ba ta dama ta ci gaba da zama a gidansa har sai ta gama wannan idda ɗin, wanda kuma haƙoƙinta guda 10 ɗaya ne kaɗai ya sauka.
Na'am.
Da haka kada mutum ya saki mace ya ce ba zai ci da ita ba, wajibi ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya tufatar da ita, ya bata kayan kwalliya, ya bata kayan tsafta, ya bata magani, ya kula da iliminta da kuma gurin da za ta kwana, ya ci gaba da mutunta ta da darajta ta. Domin rabuwan aure ba ƙarshen rayuwa ba ne.
Na'am.
Abin da ya rage guda ɗaya ba zai mata ba shine babu saduwa da abin da ya kama da wannan. To in ta gama idda kuma sai ya kawo mutu'atu ɗalaƙi ya bata. Shine ‘yan kuɗin da za a ba mace a lallashi zuciyarta, ko ta ɗan samu jarin da za ta dinga juyawa ko ta riƙe kanta kafin Allah ya fito mata da wani mijin.
Na'am.
Wannan shine nau'i na farko na idda. Nau'i na biyu shine idda ga mai ciki. Mutumin da ya saki matarsa da ciki, to akwai nauye-nauye a kansa guda huɗu. Na farko shine ci gaba da ɗaukan nauyinta, kamar yadda Allah ya ce fa anfiqu alaihinna hatta yada'na hamlahunna.
Na'am.
Ku ci gaba da ɗaukan nauyin mace in kuka sake ta da ciki har sai ta haihu. Saboda haka za a yanka masa duk wata me zai bata wanda zai ishe ta na abinci da sutura da magani da sauran nauye-nauye. To da ta haihu kuma yanzu ta gama masa idda. Tunda ta gama idda, abin da ya rage saura kuma haƙoƙin shayarwa. In ita za ta shayar da shi, to kuma sai a zo a zauna wata 24 za ta shayar, kowane wata nawa ya kamata a bata. Sai a duba gwargwadon ƙarfinsa, ita kuma gwargwadon abin da zai iya ɗaukan nauyinta ɗin.
Na'am.
Sai a yanka masa duk wata ya kawo, ko ya haɗa jimla ya bayar, ko kuma a san tsarin da za a yi. Ta hanyar kuɗi zai dinga bayarwa da wakili yana kai mata, akawun za ta buɗe yana saka mata a banki, gaban alkali zai dinga kaiwa ko gaban wani malami tana karɓa don a samu shaidu, ko kuma takarda za a yi duk wata ta dinga sa hannu ta karɓi kuɗinta, saboda kada a zo ƙarshe a yi rigima a ce ko bai cika ba ko ba a bayar ba. To a biya wannan kuɗin shayarwa shine abu na biyu.
Na'am.
Abu na uku shine abin da ya shafi habana. Idan ta gama shayarwa wata 24, to kuma ita za ta riƙe yaron, ta cancanci ta riƙe shi, wanda za mu zo babin habana mu ji yadda tsarin kuma reno yake bayan an rabu akwai 'ya'ya. Wa ya kamata ya riƙe su, kuma nauyinsu yana kanwa? A ɓangaren uwa za su zauna ko a ɓangaren uba? Domin ko ina gidansu ne. Uwa ɗanta ne wannan ɗan, uba ma ɗansa ne. Ina mamaki, ina takaici da mutum zai saki mace ya ce wai ba ni ɗana. To ita ɗan ba ɗanta ba ne? Ita ma ai ɗanta ne. Sai dai kawai ina ya kamata ya zauna inda za a fi kula da tarbiyyarsa, Asali su mata su suke riƙe yaro ko yarinya, amma idan mutum ya ga akwai wata matsala na rashin tarbiyya ko rashin kulawa ko rashin ilimi, to yana iya karɓar ɗansa da dalili. Amma ba shi da wani dalili, to wajibi ne ya bari a hannun matan su su ci gaba da kulawa da wannan yaro ɗin, domin maslaharsa ake nema da zai tashi da kyakkyawar tarbiyya da ilimi da wayewa.
Na'am.
To sannan sai kuma abin da ya shafi tarbiyya. Tarbiyya za a ci gaba da riƙe mutum ne har shekara 18 ko zuwa ya aure ko yarinya a aurar da ita.
Na'am.
Da ka aurar da mace, to kuma nauyin tarbiyya ya sauka daga kanka ya koma kan miji. Sannan kuma za ka ci gaba da bibiya. Kada mutum ya ce ya aurar da yarsa kuma ya zira ido. Dole ka dinga bincika lokaci bayan lokaci ka ga yaya zaman yake. Akwai wani abu da ake mata na ƙwaruwa, ko ita akwai wani abu da take na ƙwarar da mijin, ko akwai wani abu na rashin fahimta. Ka dinga ɗan zagawa lokaci bayan lokaci, musamman yanzu da ake da waya. Za ka iya buga waya ka ce ana zaune lafiya dai ko ba wata matsala ko, to a ci gaba da haƙuri, ki ci gaba da juriya, rayuwa sai an koye ta. Kana mata nasiha, kana ƙarfafa mata zuciya ta ci gaba da aure, ba ki daina yawan kawo buƙatu masu yawa. In kina da wani abu da ya fi ƙarfin mijinki, to ki gaya min ni in san hanyar da zan bi in taimaka miki.
Na'am.
Da sauran abin da zai kawo ingancin auren da kuma tabbatarsa. To wannan ita ce mai idda da ciki. To sannan akwai kuma wacce iddarta ita kuma takan kasance, malamai ma sukan kira ta ko mara idda, ko kuma wacce take yin idda da watanni.
Na'am.
Mai yin idda da watanni ita ce wacce ta samu kanta a tsayin larura guda huɗu. In ma dai asali tun da Allah ya halicce ta ita ba ta yin jinin al'ada, ba ta taɓa ganinsa ba, ana samun ɗaiɗaikun mata irin wannan.
Na'am.
Ko kuma yarinta, shekarunta ma bai kai ta fara jinin al'ada ba aka aurar da ita, ko mijin ya sake ta. To kaga ba za a yi la'akarin zuwan jinin al'ada ba tunda ba a yin sa. Ko kuma shekarunta sun wuce al'adan ta daina, al'adan ta ɗauke. To kaga wannan ita ma sai ta yi da watanni.
Na'am.
Ko kuma ta taɓa samun wata larura a rayuwarta, aka yi mata operation, ta kai kuma sakamakon operation ɗin jinin al'ada ya ɗauke mata. To wannan kaga duk waɗannan huɗun ba za su jira zuwan jinin al'ada ba. Za su yi idda ne da watanni, wata 3.
Na'am, kenan dai asali idan mace tana yin jini bata daina ba, za ta yi lissafi da jini ne ba watanni ba. Dan waɗansu suka aiko cewa zaɓa ake yi, ko dai ta zaɓi watanni 3 ko kuma ta yi jini.
Ba haka ba ne. Abin da ya kamata mace ta yi shine in tana jini ta yi amfani da jini. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru'in. Kaga jini aka ce a nan. So wacce kuma take wallahi ya isna min al mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin. Ita kuma wannan iddata wata 3 ne, wacce muka bayanin ɗaya daga cikin hudun nan. In kuma wacce take tunanin jinin zai zo ko ba zai zo ba ne, murtaba kenan.
Na'am.
To mace ta samu kanta irin wannan, ba abin da zai tabbatar da rashin cikinta sai ɗayan biyu. In ma dai ta jira har watannin haihuwa, wanda wasu malamai suke ga ta yi uku, ta yi uku, ta yi uku, tara kenan.
Na'am.
In akwai ciki zai bayyana, ko ta ƙara 3, shekara kenan. Tun ana ga akwai ɗan da yake shekarewa a cikin babarsa. So sai a jira wannan. In ma ta kai za a je a yi scanning don a tabbatar cewa mahaifarta ba ta ɗauke da wani abu. Duk wannan ana iya bin hanyoyi a tabbatar cewa ba ta da ciki kuma ta gama al'ada kamar yadda shari'ar musulunci ta amince.
Na'am.
To wannan shine kamar asali na mata kenan, kashi 3: mai yin idda da haihuwa, mai yin idda da jini, da mai yin idda da watanni.
Na'am.
To malamai sukan ce akwai ita wato wacce aka saka bayan an tare da ita kuma tana yin jinin al'ada, kaga wannan sai ta yi iddata da jinin al'ada. Akwai kuma wacce ta yawa mijinta hul'i, wato ta rabu da shi ta hanyar bayanin da za mu yi a gaba akan ka'idodin kul'i da kuma hanyoyin da mace take iya bi ta fanshi kanta a hannun miji, musamman idan ta ga zaman tana ƙwaruwa ko kuma bai mata ba, ko tana jin za ta ɗau alhaki.
Na'am.
To ita ma wannan an ce ya iddata za ta kasance. Wasu sun ce iddata ma jini ɗaya ne, tunda kamar rushe auren aka yi, in ta yi jini ɗaya kawai sai ta je ta yi aure.
Na'am.
Su kuma malaman suna ga cewa sai ta yi jini 3, wanda ƙauli rajihi shine in ta yi jini ɗaya ma za ta iya aure. Sannan akwai wacce aka yi mula'ana tsakaninta da mijinta, aka yi li'ani. Wato tsineneniya, yana zarginta ko ya tabbatar amma babu shaidu cewa ta yi zina, wanda za mu yi bayanin yadda wannan yake. Domin an samu irin wannan, wasu ka ce za ta yi idda ne ita ma kafin ta yi wani auren kenan, tunda babu komai tsakaninta da wannan mijin har abada. Wasu na ganin ta yi jini ɗaya shi kenan, wasu ka ce a dole sai ta yi jini 3, wasu ma suka ce sai ta yi wata 9, tunda wannan kawai dama yana tuhumar ta ne ta yi zina. To kaga wata 9 shi zai tabbatar Kamar yadda lokacin da aka yi li'ani wancan, Annabi ya ce a jira in ta haihu, idan an samu ɗa mai launi kaza da kala kaza, duk za mu bayani insha Allah, aka ce wannan ɗan na wancan ne. Sannan akwai wacce ake saduwa da ita da shubaha. Ana samun shubaha ta fuskoki da dama.
Na'am.
Misali, aka yi baƙuwa a gidan mutum, shi kuma ya yi tafiya, sai matarsa ta ce to ga wannan katifar za ta fi kwanta. Sai ta kwanta a kan katifar da matar take.
Ita baƙuwar.
Ita baƙuwar. Matar wani ce kuma.
Na'am.
Saboda haka shi kuma wannan mai gidan ya dawo da daddare. Yana zuwa ya zarce ɗakin matarsa, tunda ya san ba wani mai kwanciya akan wannan gadon sai matarsa. Ya je kawai sai ya kwanta da wannan matar. A bisa rashin sani.
A ɗaukarsa cewa matarsa ce.
A ɗaukarsa cewa matarsa ce. Saboda haka sai ta bayyana ashe ba matarsa ba ce, matar wani ce baƙuwa ta zo.
Na'am.
Kuma wannan sakamakon saduwar ya ta samu ciki. Ko ba ta samu ciki ba dai ya sadu da ita.
Na'am.
To ya za a yi da irin wannan in ta faru? To shine malamai suka bayani cewa wannan yana cikin abin na ɗin shubaha. Ko kuma amare ne guda biyu aka sa su a lalle. Saboda haka wajen kai su sai aka yi kuskure, aka kai wannan ta wannan, aka kai wannan ta wannan. Ko ba tare da an fahimci juna ba, ko ba a gane ba, ko wani dalili ya sa bai iya tantance tasa matar ba, ko ba tantance nata mijin ba, aka samu sai da aka sadu aka gano.
Na'am.
To kaga dai wani dalili ko wata shubaha da za ta sa dai wani ya sadu da matar wani bisa kuskure, to duk wannan shi ake kira shubaha.
Na'am.
To irin wannan shubaha ta faru, to wannan mata wancan mijin ba zai ci gaba da zama da ita ba sai ta yi jini tukunna guda ɗaya, wanda ke nuna wancan saduwar da aka bata samu ciki ba.
Na'am.
To wasu ko malaman suna gama a'a, idan an samu irin wannan to sai an jira ma tukunna har zuwa wata 9, cewa ko akwai ciki, in ma cikin ba a gan shi ba to in akwai shi zai bayyana.
Na'am.
Wanda kauli rajihi dai da ta yi jini ɗaya, shikenan sai ta ci gaba da zama da wancan mijin nata, tunda dama kuskure aka samu.
To da za a samu cikin misali, shi kuma me hukuncin yadda abin zai kasance?
To in an samu ciki, in an tabbatar da cewa wannan cikin kamar dai ta same shi ne ta hanyar wannan mijin, to abin da za a yi shine shi wannan mijin nata wannan ɗansa ne.
Shi mijinta na
Mijinta na kanta shi ɗansa ne, sai in ya kore shi ya ce shi ba ɗansa ba ne, sai a je kotu.
Na'am.
Kore shi. Kore shi kuma aka kawo dalilai a kotu na cewa shubaha ce ta shiga, kuma aka gamsu da shubahar, shikenan sai a ɗauki ɗan a ba wancan
wanda ya yi da kuskure.
Wanda ya da kuskure ɗin.
Na'am.
Amma in bai yi haka ba, dole komai nasa ne, tunda matarsa ce ta haihu akan tabarmarsa.
Na'am.
Ko bai fito ya gaya wa jama'a ya kore shi ba. Kaga ba yadda za a kore yaro babu dalili. Amma in ya fito ya ce to wannan mata ta da aka samu kuskure, wannan miji ya sadu da ita fa ta samu ciki. Kuma wannan ciki gaskiya ba nawa ba ne. Aka zo aka yi bincike aka tabbatar ba zina ba ce. Shi wancan shi kuma yaro ba shege ba ne, kaga tunda ba zina aka yi aka same shi.
Kuskure.
Kuskure aka yi.
Na'am.
Saboda haka ana iya ba da shi ga wancan mutumin ya riƙe shi a matsayin ɗansa, kuma ya shiga cikin gadonsa da komai da komai, domin shi lokacin da yake saduwa da mata ai yana itikadin matarsa ce. Ita ma tana itikadin mijinta ne, saboda an samu wata rashin fahimta.
Na'am.
In wannan ɗin zai faru, don da wuya ya kaga ya faru hakan, a ce shi bai sanin ba, ita bata sanin ba.
Da dai zai faru ne aka yi tanadin
Da dai yawa in zai faru yawa ga yadda za a yi.
Na'am.
To haka nan matar da aka yi zina da ita da ƙarfi, mata aure ce, aka yi mata ɗaukan amarya ko aka yi mata fyaɗe ko 'yan fashi suka yi amfani da ita. To duk a wannan halin ita ma in ciki ya bayyana sai an jira ta haifi wannan cikin tukunna. Shi wannan mijin ba zai ci gaba da zama da ita wannan ciki ba sai ta haihu tukunna, an cire wancan ɗan, an ware wancan ɗan, sannan sai a yi kaza. Da akwai wanda suka taɓa rubuto fatawa cewa 'yan fashi da makami sun shiga wani gida bayan sun yi sata da rashin mutunci, kuma suka sadu da matar gidan, kuma sakamakon haka ta samu ciki. To cikin ma tun bai nisa ba likita ya hango shi.
Na'am.
To aka nemi fatawa daga malamai ya za a yi da wannan ciki, domin zuwansa duniya shi kansa yaron hatsari ne a gare shi. Ba zai samu kyakkyawan kulawa ba, ba zai ji daɗin rayuwa ba, ba zai kaza ba, kuma ga ciki bai wuce wata ɗaya da ɗan wani abu ba. So da haka malamai suka yi fatawa cewa a iya zubar da wannan cikin, domin bai riga ya zama halitta cikakkiya wanda kuma za a bar shi dole ba, sannan kuma barinsa kuma zai zama matsala ga rayuwarsa da rayuwar uwar da kuma rayuwar al'umman baki ɗaya. Domin duk sanda aka gani sai an tuno cewa ai fashi da maka dan yan fashi ma za a dinga ce masa, ko me ya zama a duniya ba zai ji daɗin gudanar da rayuwarsa ba.
Na'am. Akramakallah, mun gode ƙwarai da aka yi mana waɗannan bayanai dangane da abin da ya shafi idda. Duk da cewa dai akwai sauran bayani da za su biyo a shirinmu na gaba idan Allah ya kai mu.
Nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده، بالذكر وآياته، من رافع راياته، مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده، من سجد سجوده، من شاد شهوده، من وفى بعهوده، مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من صلى صلاته والصبر بكاساته، من صلى صلاته والصبر بكاساته، والقرآن حياته، مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. يا خير البرية أنوارك بهية، يا خير البرية أنوارك بهية، ويا الفجر كانت بتنور